Dalilin da ya sa Adam A. Zango ya zama saurayi na farko kuma na ƙarshe a masana'antar Kannywood. Asiya Ahmed tana ɗaya daga cikin matasan jaruman matan da suka yi fice a Kannywood. Jarumar wadda aka yi mata lakabi da Asiya mai kyau, kanwa ce ga ficacciyar 'yar wasan Hausan nan Samira Ahmad. Asiya ta samu kamar shekara 5 ta fara yin acting, kuma ta shigo ne da kafar dama saboda lokacin ta fara ana warwason ta. A wata hirar da jaruman ta yi mujallar fim inda ta bayyana yadda Adam A. Zango ya zama saurayinta na farko kuma na ƙarshe. Ta fara da cewa ba ta taɓa yin saurayi a masana'antar Kannywood ba. Adam A. Zango tun tana ƙarami yana zuwa gidansu yana cewa yana son ta tun ba ta yi wayo ba, har maganan ya je gaban iyaye. Kasancewar Samira Ahmed yayarta ce, 'yar fim ce a lokacin kuma matar jarumi kuma mawaki T.Y. Shaban. Hakan ya sa 'yan fim da dama suna zuwa gidansu ta yi sabo da su. Asiya dai an haife ta ne a jihar Kano a shekarar 1994 kuma ta yi makarantar firamare a Giginyu, ta yi makarantar sakandare a Da'awa. Jaruman dai ta bayyana tana sha'awar fim tun tana karama, hakan ya sa tana tsayawa a gaban madubi tana gwadawa yadda ake yin acting saboda abun ya burge ta. Jaruman ta fito a fina-finai da dama irin su Ranar Aure, Gida, Yankan Baya, Kanwata, Mai Kyau da sauransu. Aminu S. Bono da Hadiza Gabon sun yaba da sarkin nishaɗi Habu Taɓule. Habu Taɓule babban mawaki ne wadda ya zo da sabon salo na nishaɗar da jama'a. Waƙarsa kamar na yabo ne inda ake gayyatansa wuraren bukukuwa. Aminu S. Bono ya wallafa bidiyon a shafinsa na Instagram inda yake cewa Habu Taɓule sarkin nishaɗi, inda Hadiza Gabon ta ce yana burge ni wallahi. Adam A. Zango ya bayyana cewa saboda neman ci gaba a masana'antar fim ne ya sa ya canza sheka zuwa jam'iyyar PDP tafiyar Alhaji Atiku Abubakar. Ya faɗi hakan ne yayin da suke tattaunawa da Sarewa Rediyo kan matsalar da masana'antar fim take fuskanta. Zango ya fara da cewa yayin da aka yi mai tambaya kan yadda 'yan fim suka shiga siyasa saboda kuɗi kamar yadda ake musu zargi. Adam A. Zango ya ce ka so sami inda yake min kaikayi, ni da yake ka san na yi jam'iyya biyu, na yi APC kuma yanzu ina PDP. Ni ba ɗan siyasa cikakke ba ne, ni ɗan rasa ne, idan harkan ta zo sai mu rasa ta wuce. A tafiyarmu na APC maganan gaskiya shine kuɗin da za a bamu mu sa aljihu shine kawai, amma ba dukanmu ba, dan ni bana ɗaya daga cikin waɗanda ake ba su kuɗi. Ni a tunanina idan dukanmu 'yan masana'antar Kannywood za mu bi APC kuma za a ba mu gudummawa, ya kamata mu rubuta tsarinmu a matsayinmu na 'yan fim. Idan aka ce mutane kaɗan ne za a ba su millions of naira a cikinmu, ya sauran za su yi? Ba abin da za su yi kenan. Idan za ka kawo shawara sai a aje ka a gefe.
domin akwai son zuciya a ciki, wani yana so a bashi mota, wani ya so a bashi kuɗi. Adam A. Zango ya ci gaba da cewa wadda ya iya fadanci ya sunkunar da kai a gaban ɗan takara shine zai samu wasu abubuwa. Idan ka zubar da mutuncin kanka a gaban ɗan takara, ka zubar da mutuncin masoyanka. Wannan dalilin ne ya sa na bar jam'iyyar APC na koma PDP tafiyar Alhaji Atiku Abubakar. Tashin farko da aka kira na ce idan aka ci zaɓe menene matsayina, domin ni ban zo a ban kuɗi ba. Aka tambaye ni me kake so, shine nace idan aka samu nasara a gyara mana masana'antarmu mu ci gaba da cin abinci a ciki, sannan a bani ambasada na tafiyar Atiku. Sai aka ce ka samu. Abin da ya ban sha'awa da Alhaji Atiku Abubakar shine wuri ɗaya muka zauna muka yi breakfast tare da shi. Buhari kam ko da hoto za ka ɗauka da shi sai ka gudu domin ka samu ka shiga ciki. Alhaji Atiku Abubakar ya fi sanin darajar ɗan Adam kan shugaba Muhammadu Buhari. Jaruman Kannywood biyu sun yi auren sirri. Kamar yadda jaruman guda biyu Salisu S. Fulani da Aisha Humaira suka wallafa hotunan aurensu a shafukansu na sada zumunta na Instagram, abin ya zo da mamaki ganin yadda ba a san yadda aka yi shirye-shiryen aure ba, sai hotunan kawai aka kalla a shafukansu. Auren sirri a Kannywood, maganan gaskiya, Aisha Humaira da Salisu Fulani. Abin mamaki, kamar gaskiya, kamar wasa, kamar neman suna in ji wasu. Jaruman guda biyu sun wallafa hotunansu ne a shafukansu na Instagram inda ana cewa sun yi auren sirri. Abun mamaki wasu sun yarda, wasu kuma sun karyata. Jiya idan ba ku manta ba mun wallafa muku hoto inda muna cewa abin mamaki auren sirri a Kannywood, Aisha Humaira da Salisu S. Fulani. Jaruman ne suka yada hotunan a shafukansu na Instagram. Inda Salisu yana cewa aure martaba alhamdulillah, Hafsat Idris ce masa ta yi masha Allah. Hakanan ma ya sake wallafa wani inda yake cewa thank you everyone for coming. Hakanan ma Aisha Humaira ta wallafa hoton inda Farida Jalal ta yi masa comment da cewa Allah ya sanya alhairi. Maganan gaskiya shine hotunan wakan aure ne suka shooting na fim suka wallafa a shafinsu na Instagram.
Allah ya yi wa mahaifin Ali Nuhu rasuwa. A yau ranar Litinin 8 ga watan Yuni 2020, Allah ya yi wa Nuhu Fuloma rasuwa, mahaifi ga ficaccen jarumi Hausan nan wato Ali Nuhu. Ya rasu ne sakamakon gajeren rashin lafiya da ya yi fama da ita. Marigayin ya rasu yana shekara 79 a duniya. Kamin ya rasu tsohon ma'aikaci ne ga hukumar hana fasa kauri ta ƙasa wato custom, sannan ya yi ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Tangale da Waja a jihar Bauchi ƙarƙashin jam'iyyar NPN kamin a bawa Gombe jiha. Bugu da ƙari, kamin rasuwar Nuhu ya taɓa riƙe shugaban jam'iyyar PDP ta jihar Gombe.
Umar M. Sharif ya sanar da auren yayan shi kuma darekta a Kannywood, Mustapha M. Sharif. Umar M. Sharif, Abdul M. Sharif, Mustapha M. Sharif 'yan uwan juna ne kuma fitattu ne a masana'antar, inda Umar M. Sharif fitaccen mawaki kuma matashin jarumi, Abdul M. Sharif fitaccen jarumi, Mustapha M. Sharif kuma fitaccen darekta.
Mawakin ya wallafa hoton shi ne tare da matar da zai aura a shafinsa na Instagram, inda yana sanarwa cewa za a ɗaura wannan aure a ranar Asabar 13 ga watan 6 na 2020. Allah ya sanya albarka. Mustapha M Sharif tare da amaryansa Momin Waka. Inda Ali M Sharif ya yi comment da cewa daɗi kashe ni, zan yi baitin waƙa, Allah ya sa Allah ba su zaman lafiya. Alisco cewa yayi Allah ya sanya alhairi, ya nuna mana ranar, Allah kuma ya ba su zaman lafiya da zuriya ɗayyiba Ogasa. Shamsiyya cewa ta yi Allah ya nuna mana lokaci kuma ya ba su zaman lafiya. Inda Ummu Ummi ta ce masha Allah, Allah ya sanya alhairi, Allah ya sa a yi sa'a, Allah ya kawo yara masu albarka, Allah ya raba ku da sharrin makiya da ma hassada. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood.